Har yanzu ƙorafi bai ƙare ba kan mummunan yanayin da arewacin Najeriya ke ciki. To amma sai dai fa abin ya sauya. A halin yanzu matasa a kafafen sada zumunta na ƙara ƙaimi wurin ƙorafe-ƙorafe kan rashin samun goyon baya, musamman daga kafafen yaɗa labarai na yankin. Matasan suna ta cewar duk da hankoron da suke ta yi da ɗaga muryarsu a kafafen sada zumunta, amma kafafen yaɗa labarai kamar sun yi kasala wurin isar da saƙonninsu zuwa kunnen mahukunta.
Ba gidan jarida ko wasu gidan rediyo da suka fito suke magana.
Tun da muka fara ɗaga wannan abin, babu wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya fito nuna ma ya ga abin da muke, kuma wallahi suna kallon mu. Bugu da ƙari, ko gidan jaridunmu babu wanda ya ɗauki labarin ko ya publishing ɗin shi. Abin yana matuƙar ɗore min kai, ko gidan jaridu aikin su nuna labarin abin da ke faruwa a gari, to ga abin da ke faruwa a gari, amma duk sun ɗauke idon sun yi kamar ba su gani ba.
To sai dai 'yan jaridan na cewar rashin shirya manufofin yanki a aikin jarida da kuma ayyukan kafafen yaɗa labarai yana taka rawa sosai wurin rashin sanin me ma ya kamata kafafen yaɗa labaran su mai da hankali.
Akwai wani sirri na ɓangaren da ake cewa agenda setting a harkokin yaɗa labarai. Mutuƙar 'yan arewa suka gaza fahimtar wannan abu, kuma suka gaza su gano sirrin yadda za su yi wannan abu, har suna jira su ga me media, kafofin yaɗa labarai a kudanci suka yi, sannan kuma su ɗauko shi su kawo shi arewa. To za ka ga kenan mu a arewa ba za mu iya ɗauko namu kuma nan sannan su mu kai musu su ɗauka ba. Dalili, sun fi mu ƙarfi a wannan kafafen sada labarai, a kafafen yaɗa labarai, sun fi mu yawa, sun fi mu zuba hannun jari, kuma sun riga mu shiga cikinta. Amma idan da a ce za mu dawo daga rakiyar su, mu dawo daga fassara abubuwan da suka ce, mu dawo daga ɗauko rahoton su mu kawo shi arewa, to mu ma za mu iya zama masu cin gashin kanmu, masu yaɗa manufanmu.
Ma iya cewa matasan suna ta ƙoƙarin sauke nauyinsu na fitowa su bayyana ra'ayinsu kan halin da ake ciki a yankin arewa. Abin da ya rage na kafafen yaɗa labarai da sauran masu ruwa da tsaki da ma mahukunta, shin za su amsa kiransu ko kuwa za a bar su ci gaba da yayata batun su kaɗai a kafafen sada zumunta?